Da fatan kowa Allah ya kawo shi lafiya. To muna godiya sosai sosai. Kamar misali, ga akwai iyayenmu wanda baki ne, mun gansu a gurin nan, ba mu san ma suna tafiyan nan ba. To kuma duk mun gansu a gurin nan, mune musu barka da zuwa. Mune musu sun gane tafiya ce sabuwa, kamar yadda ake faɗa, sabuwar tafiya. To wannan insha Allah sabuwar tafiya ce. Duk wani abu na baya an goge shi. Yanzu magana ce ake ta sabuwar tafiya da matasan da dattijawan. Duk dattijan da ya ga ya biyo mu, to ya tabbatar da tafiya ce ba irin ta da ba, sabuwa ce, ya tabbatar da ita. Kamar yadda kuma shi Alhaji Haya, chairman nan G30, ke faɗe, akwai waɗanda muna tare da su kullum suna faɗe shekara 4, shekara 3, zaɓen ma ba sa yi. Amma sanadiyar wannan tafiyar da Allah ya jiyo da ita Ƙaraye, ta taɓa kowace local government ta jihar Kano, ba ma iya Ƙara ta taɓa ba, duka portfolio local government na jihar Kano, wallahi wannan tafiyar ta taɓa ta. To muna ƙara godiya da jagorori gaba ɗaya da G30 da duk wani ƙungiyoyi da suke a gurin nan. Kullum a cikin uzuri muke, kullum a cikin buƙata ake da ƙungiyoyi, ya za su yi a zuwa a yi su. Domin a yanzu ƙungiyoyin da suke a kaina, wallahi ban san iyakarsu ba. Wanda suke so su zo su same ni ai magana nan da su, wallahi ban san iyakarsu ba. Allah shine shaida, wallahi ban sani ba. Muna dai kamantawa ga Usman nan, wani lokacin zan ce su je su nemi Usman a haɗa mana document. Document dai na nan gaba ɗaya, duk wanda muke tunani in suka zo zan ce su nemi Usman, wanda kuma za su ce dole sun gani, to zan ba da time mu je mu gansu. To amma a yanzu a haka wallahi ko rabi ba mu ansa ba. Mutanen da suke so lalle tafiyan nan tana nan za a yi su da ita. To tsakani da Allah ba abin da za mu ga Allah sai dai mu ƙara gode wa Allah da wannan ni'ima da Allah ya mana a Ƙaraye. Kuma muna fatan Allah da suke mana kyakkyawan zato, to alfarma ya Rasulullahi, kyakkyawan zaton nan zai tabbata a ƙasa insha Allah. Muna fatan wannan. Kuma G30 da zai sauran ƙungiyoyi, kamar yadda Allah Nafi ya faɗa, to a ci gaba da ƙara tuntuɓar mutane, a ci gaba da fahimtar da su wannan tafiya tamu. Kuma muna ganin ci gaba sosai da sosai. Don haka ko a yanzu akwai mutane a gidan gona ta suna jira na, na ce su yi haƙuri. Ƙauyukan nan duka, mazaɓu 10 nan, babu inda bamu da mutane da suke ta tafiya, suke ta tafiya jin labarin wane, wane ya kaza, wane kaza, wane kaza. Mu kanmu abun, kamar yadda jagora yake faɗe, mun daɗe muna mamakin haka, ba mu zata capacity namu zai kai haka ba. Sai yanzu da muka wannan sannan yawa, to sannan muka gane hakan, ashe mutane suna sanar da duk abin da ake na gaskiya da na ƙin gaskiya. To ba abin da za mu gaya mutane, mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Sannan kuma muna ba jagora shawara, kamar jagorori na mazaɓu 10, to muna buƙatar a samu lokaci a yi gayyato su, ana zama da su, ana jin matsantsalinsu. Wannan ina ba da wannan shawara, ita ma za ta ƙara mana ƙarfin gwiwa. Kuma duka sauran ungoyi, kamar yadda muke yi da Usman yanzu, kowace unguwa mun zaɓi mutum 10 wanda za a yi zama da su time to time. Kamar yanzu yanki na nan Ƙofar Yamma, mun haɗa kusan mutane mutum 100. Duk kusan sati 2 za mu zauna mu ji me matsalolin su. To ya kamata ko ina ma a gwayarin, duk wanda aka san jajirtacce ne, to za a zaɓi mutum biyar a rubuta sunan shi, mata mutum biyar ko uku, a yi ka zama da su. Wannan special zama ne za a yi yi, a yi jin matsantsalin da suke jowa a cikin al'umma. Kaga za mu magance su, mu san menene matsalar mu. To wannan shi ma yana da kyau jagora a duba a gani, a samar da mutanen nan mutum goma goma ko a mazaɓa ne, wannan su special ne, za mu yi zama da su, mu ji koke-kokensu, mu ji menene matsatsalinsu, domin a magance matsalar. In ba da haka ba, wani abun ba za mu san shi ba. Amma ana yi a hakan da jagororinmu gaba ɗaya, to za mu gane menene matsalarmu kafin lokacin, tunda su suna tunanin sun gama cin zaɓe. 2003 ba zan mance ba, mu ne da gwamnati, amma mu muke gudu. Ƙarshe muna tunanin akwatuna namu ne, sai muka ga hoto ne. Dole kowa janye jikin ya gida. To mu mun san Kwankwasiya, mun mata kyakkyawan zato tun da 2003 23 mun ga me aka yi. Ta ba mu ruwa na gaske. Idan haka jagoranci garanti yadda muka san jajircewa, to ɗora fa za a kan na 23 a kasa, a tsare, a raka. Wannan shine magana ta gaskiya. Dole wannan sai mun tsaya an kasa, an tsare, an raka, a ba su mamaki. Kuma da yadda Allah dai, a bisa alama A analysis na masana sun ba mu analysis, tafiyan nan tana ƙara tafiya fiye da tunani, kamar yadda ake mun tafi 80, to mun haura 80 ma da Allah a yanzu. Duk kuma wannan abun, mai girma jagora, wannan zuwa da muka yi gidan Kwankwaso, na rantse maka da Allah ba ƙaramin tada musu da hankali ba. Hankalinsu ya tashi saboda sun ga dandazon matasa, kuma duk matasan da zai gani babu wanda bai da abin yi. Wannan abin ya taba musu hankali, har gobe wannan abin suna challenges da shi wallahi. To amma mun gode wa jagora, sun tabbatar da canji, mun samu canji a ƙara yadda Allah. Kuma muna fata Allah, wa'annan jagorori da za a fitar shugabanninmu, to Allah ya sa mu zaɓi nagari. Allah ya ba su ikon yi mana adalci, domin wannan kyakkyawan zaton da aka yi mana, muna fata, muna ƙara jaddadawa, Allah ka ba mu ikon fita kunyarsu. Dukan mu kyakkyawan zato suke mana, kamar yadda jagora ya faɗa, ji ta duk inda suka je ba taɓa korarsu ba, ba a taɓa bin su ko da dutse ko da wani abu ba, sai dai a rabu cikin masala. To kaga wannan mu muna ƙara gode Allah, babban nasara ce. Duk inda aka je zaka ga an yi cikin successful, an gama abu. To salamu alaikum.